Muhimman abubuwa da mutum zai kula da su a lokacin da jirgi ya tashi na zuwa aikin umra, aka tsaya a wani ƙasa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. A lokacin da jirgin ku ya tashi na zuwa ƙasar Saudiyya domin aikin umra, mafi yawancin waɗannan jirage waɗanda suke jigilar mahajjata daga Najeriya da kewayenta zuwa ƙasar Saudiyya, mafi yawancin waɗannan jirage ba su da direct flight wanda zai ɗauki mahajjatan daga Najeriya da kewayenta zuwa ƙasar Saudiyya kai tsaye. Hakan yasa ake tsayawa a airport na wani ƙasa na wasu awanni domin ɗaukan sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya. Wannan shine abun da ake ce ma layover ko kuwa flight transit ko kuwa connecting flight. Misali, wannan jirgi na ƙasar Egypt zai ɗauki mahajjata daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiyya, amma babu direct flight, don haka za su tsaya a airport na ƙasar Egypt, birnin Alkahira. A nan ne za su ɗauki wani sabon tafiya kuma zuwa ƙasar Saudiyya. A lokacin da wannan jirgi ta tsaya a wani ƙasa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya, duka waɗannan mahajjatan ne za su fita daga cikin wannan jirgi su shiga cikin wannan airport da aka tsaya. A nan ne za a sake yin wani sabon boarding, ma'ana za a sake yin sabon lodi na wannan jirgi domin tafiya zuwa ƙasar Saudiyya. Wadda daga cikin abun da mutum zai yi akwai wannan zai sake wucewa ta security checks wanda muka yi bayanin ta a baya a cikin bidiyo da muka yi. Sa'annan zai sake neman gate wanda zai fita daga ciki domin shiga jirgin da zai tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Sai dai abun da ya shafi jaka wanda aka saka a bayan jirgi, wannan kuma shi ba za ka damu da ita ba, don an riga an saka mata tag ko kuwa an saka mata alama wanda za a tura ta daga gida inda ka tashi, airport da ka tashi na farko, zuwa airport da za ka sauka na ƙarshe wanda yake na ƙasar Saudiyya. Waɗannan muhimman abubuwan ne wanda zai taimaka maka a cikin wannan airport da aka sauka, su za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Abu na farko, yadda za ka san lokacin da aka kayyade na zama a cikin wannan airport kamin sabon lodi na zuwa ƙasar Saudiyya. Sai kuma sanin abubuwan da ya kamata ka saka a cikin jakar hannu wanda za su taimaka maka a cikin wannan airport da aka sauka, da kuma abubuwa na cikin wannan airport wanda za ka iya amfani da su, abun da ya shafi masallaci, wato banɗaki da abubuwan da ya kamaci wannan. Sai kuma yadda za ka nemi gate wanda za ka fita domin ka sake shiga cikin jirgi a yi tafiya na zuwa ƙasar Saudiyya. Sanin lokacin da aka kayyade na zama a cikin wannan airport da aka sauka domin ɗaukar sabon tafiya na zuwa ƙasar Saudiyya shine abu na farko wanda ya kamata mutum ya sani, wanda haka zai ba wa mutum dama na sanin abubuwan da ya kamata ya tanada wanda zai amfane sa a cikin wannan airport. Mutum zai san awannin da za su yi a cikin wannan airport da za su tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa aikin umra, rubuce ne a jikin wannan flight ticket wanda aka yi masa booking. Misali, wannan jirgi na ƙasar Ethiopia zai tashi daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiyya, amma zai tsaya a ƙasar Ethiopia domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya. Za su yi awa 3 da minti 55 a airport na ƙasar Ethiopia kamin a ɗauki sabon tafiya na zuwa ƙasar Saudiyya. Haka jirgin Turkiya wanda yake rubuce a nan zai tashi daga ƙasar wato Najeriya zuwa ƙasar wa Saudiyya, amma za su tsaya a ƙasar Turkiya a birnin Istanbul, wanda za su yi awa 6 da minti 40 a birnin Istanbul, ƙasar Turkiya, kamin ɗaukar sabon tafiya na zuwa ƙasar Saudiyya. Bayan mutum ya san awannin da za su yi a cikin airport na wani ƙasa da za a tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya, abu na gaba shine sanin abubuwan da ya kamata mutum ya saka cikin jakar hannunsa wanda za su taimaka masa a cikin wannan airport da za a tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiyya. Waɗannan na daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya saka cikin jakar hannu wanda zai shiga cikin jirgi da ita domin tafiya zuwa ƙasar Saudiyya.
Waɗannan abubuwa za su fara taimaka masa tun daga cikin airport da za a tashi zuwa airport da za a tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai takardun tafiya, kama daga international passport da yellow card da kuma Umrah visa, sai kuma wannan boarding pass wanda ake ba wa mutane a cikin airport bayan sun gama check-in. Akwai wato abubuwan da ya shafi man shafawa da kuma sabulun wanka da kuma towel, brush da kuma wato caja na waya da kuma gorar ruwa. Waɗannan na daga cikin muhimman abubuwan da zai taimaka wa mutum, musamman a lokacin da aka sauka cikin airport wanda za a sake ɗaukan sabon tafiya na zuwa ƙasar Saudiya. Sabida waɗannan airport, kamar yadda muka faɗa, ana yin awa 2 zuwa awa 6 zuwa up to ma awa 10 ko kuwa awa 16. So wannan zai ba wa mutum dama na samun abubuwan da zai buƙace su a cikin wannan airport ba tare da ya sake sayan waɗannan ba. Daga cikin waɗannan abubuwan da zai saka cikin jaka akwai wato kayan ihrami, sabida akwai wato group waɗanda suke saka kayan ihrami a cikin airport. So idan group naku za su saka kayan ihrami a cikin airport, wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da za ka saka cikin jakar hannu wanda za ka yi amfani da ita daga cikin wannan airport da za tashi. Saboda idan mutum ya saka waɗannan abubuwa cikin jakar da za a saka a bayan jirgi, to fa ba zai samu wannan jaka ɗin ba har sai ya isa ƙasar Saudiya. Abu na uku shine sanin abubuwan da zai taimaka maka cikin wannan airport da aka tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya. Mafi yawancin waɗannan airport wanda ake tsayawa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya suna da guraren sallah cikin wannan airport, abin da ake ce ma prayer room ko kuwa musalla. Akwai na maza da kuma na mata, inda mutum zai iya zuwa ya yi salloli ko kuwa zikirori ko kuma ya tsaya cikin wannan musalla. Akwai kuma wato washroom, ɗakin wanka da suke da su a cikin waɗannan airport. Mutum zai iya zuwa ya yi wanka cikin waɗannan ɗakuna duka free of charge, mutum ba zai biya ko sisi ba. Akwai kuma toilet toilet a cikin waɗannan airport, mutum zai iya zuwa ya yi amfani da su, su ma ba a biyan kuɗi. Sa'annan akwai guraren sayayya, kamar misali mall ko shops na sayan kayayyaki da sauransu, akwai su a cikin airport. Akwai kuma guraren da ake ce ma lounge, waɗannan kuma gurare ne na hutawa da cin abinci da sauransu. Akwai kuma guraren da mutum zai samu na restaurant restaurant wanda zai samu na sayan kayayyakin abinci a cikin wannan airport. So dai duk abubuwan da mutum zai buƙata na gwargwadon tsayawa a cikin wannan airport domin ɗaukar sabon tafiya zuwa aikin umara zai same ta cikin wannan airport. Daga cikin abubuwan da zai taimaka maka sanin guraren waɗannan abubuwa da muka faɗa, akwai wasu alamomi da ake sakawa kan wani yellow board ake yin rubutu na nuna direction ko kuwa inda mutum zai bi domin samun waɗannan gurare. So mutum zai gani a sama arrow da zai nuna masa na ga inda masallaci take, ga inda zai ɗibi ruwa, ga inda zai samu toilet, ga inda zai samu washroom, ga inda kuma zai samu wato abun da ya shafi guraren lounge da kuma abubuwan da zai shafi guraren sayayya. Duka a cikin airport ɗin akwai waɗannan alamu. Abu na ƙarshe da mutum zai yi a cikin wannan airport da aka tsaya na wani ƙasa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya shine samun gate number sa da zai fita ciki domin shiga jirgin da za su tashi na zuwa ƙasar Saudiya. Sai dai kafin mutum ya je bakin wannan gate wanda zai fita ciki domin shiga jirgin da za su tashi na zuwa ƙasar Saudiya kai tsaye, sai ya wuce ta security checks, wanda mun yi bayani akan wannan security checks a bidiyon mu na baya. Yadda mutum zai samu lambar gate da zai fita ciki domin shiga jirgin da za su tashi na ƙasar Saudiya, wannan na rubuce a jikin boarding pass wanda aka ba mutum a lokacin da ya check in a airport na farko. Idan ya kasance za ku tsaya a wani ƙasa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya, mafi yawanci ana ba wa mutum boarding pass guda biyu. Ɗaya za ka yi amfani da ita cikin wannan airport da aka tashi, Na biyu za ka yi amfani da ita a cikin wannan airport da za a tsaya domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya. So za ka yi amfani da wannan airport boarding pass na biyu. Anan ne mutum zai samu wannan gate number na tashi zuwa a ƙasar Saudiya kai tsaye. Yana da kyau mutum ya sake duba wannan electronic board, wato wannan manya-manyan abubuwa da suke kama da TV, suke fitar da wasu rubutu wanda ke nuna sunayen jirage, lokutan da za su tashi, da kuma gate da za a fita ciki, da kuma inda za su sauka. A nan mutum zai samu wato lambar gate da zai fita ciki zuwa wato shiga jirgin da za su shiga domin zuwa ƙasar Saudiya. Wannan ma zai samu wannan lamba idan bai same ta cikin wannan boarding pass ba. Yana da kyau ko da mutum ya san wannan lamba a cikin boarding pass nasa, ya sake duba wannan electronic board, saboda wannan ɗin ne shi yake zama updated. Daga nan ma'aikatan jirgi za su fara kira na kowa ya shiga jirgi domin ɗaukar sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya kai tsaye. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya lura da su a cikin airport da aka tsaya na wani ƙasa domin ɗaukar sabon tafiya zuwa aikin umra. A cikin bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan abubuwan da ya kamata mutum ya lura da su a lokacin da aka sauka airport na ƙasar Saudiya, yaya zai samu wato jakarsa da aka saka bayan jirgi, a ina ne zai fita, da kuma wasu abubuwa da yake kama da wannan. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.